Canji.
Na matsa akan wannan saugar. Billahi 50 ina.
Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne.
Wannan kalma kai tsaye da kika kama sunan Malam Isa Ali Pantami kika ce mai makareci, ya taɓa mana zuciya. Yawwa. Sannan jama'a suna ta cewa Aminu kar ku yi zagi, ita uwa ce, Pantami kuma uba ne. Na farko kenan. Na biyu, mu yi magana tsakani da Allah. Wannan baiwa Allah, mutanen da take ba mu kariya Atiku ne. Da za a ajiye maka Atiku, a ajiye maka Pantami, babu kai ka san Pantami ya fi Atiku nagarta. Da za a ajiye maka Pantami, a ajiye maka Malami barawo wanda yanzu yana hannun DSS, kai ka san Pantami ya fi wannan mutumin nagarta. Da za a ajiye maka wannan mutumin, ajiye maka El-Rufai, shi take karewa saboda jam'iyyar su ɗaya, kai ka san Pantami ya fi El-Rufai nagarta. Amma saboda son zuciya, su Hajiya Naja ba za ka taɓa jin alkhairi bakin su ba in dai ba a jam'iyyar su kake ba. Muddin ɗan siyasa ne kai a Najeriya, to kai mutum ba na gari bane. Amma duk satar da zaka yi, duk kashe mutanen da zaka yi, da haɗa kai da za a yi a cuta talakawa, in dai kana cikin jam'iyyar su, to kai mutum ne na gari, kuma kai ne mutumin da Hajiya Naja mutane suna miki kallon daraja da mutunci. Shi yasa duk abin da za a yi ana so a soki wani sai a turo ki. Mu kuma muna mutunta ki, muna ganin mutuncinki, amma akwai layin da aka ƙetaro ba ruwanmu da maganar siyasa. Ni ina kallon Fanta matsayin malami na ne. Ko a gidan giya na ga Pantami sai na bashi kariya, saboda ban san me ya kai shi gidan giya ba. Kuma duk wanda zai zagi Pantami ya mun zage sa, saboda mu muna son sa, muna ƙaunarsa, kuma muna kyautata mai zato. In babban burin ku tsinannu, barayi, yan damfara, maciya amana ƙasa su kuke buƙata su dinga jagoranci, in dai mutum ya sumbata da addini ya bar muku siyasa ku kaɗai ku ci karanku babu bukatu, ƙarya ne. Duk inda malami yake a Najeriya, da malamin izala da malamin ɗariƙa, muna kira ku fito ku yi siyasa. Kuma ko a wace jam'iyya ka fito sai mun mara ma baya. In dai kai malami ne, mun san kafi jahili. Duk lalacin malamin addini ya fi jahili, ku sani. Duk lalacin Malam Isa Ali Pantami ya fi Atiku. Duk lalacin Isa Ali Pantami, billahi lazi, ya fi El-Rufa'i. Haka duk lalacin Malam Isa Ali Pantami ya fi malamu da ke hannun DSS yanzu ana tuhuman shi da ta'addanci. Wayannan su ne mutanen da take ba wa kariya saboda jam'iyyar su ɗaya. Wannan mutumin sunan shi Lalong, dan gwagwarmaya ne, dan uwanki, ya riƙe minista, dan Jos ne. Ki gaya min wani abu da ya taɓa wa talakawa a Jos, ya taimaki wani ko ya ba mu wani aiki har yau tun da ya minista a Jos ɗin ma wasu basu san yayi minista ba. In yanzu ka ce wa dan Jos wannan ya taɓa riƙe ministan sport kuma dan Jos ne, ba uban da ya san sa dan bai wa kowa rana ba. Amma yau da ke jam'iyya ɗaya kuke kuna tare da shi, shi mutumin kirki ne, wanda bai jam'iyya ki shine mutumin banza. To ƙarya ne. Hajiya Naja, mun san ba da kaloli da kika yi da dama, an sha samu makafe ki ba ma yi ne. Matsantsalu da kuka samu na kuɗaɗen ƙungiya da kika ci ƙungiyar ku da su ba farawa. In na faɗa akwai abin da in na faɗa sai kin yi mamakin ya aka yi na sani. Ba abin da ba mu sani ba. Duk abin da kuka yi da case ɗinki da yake kotu yanzu da waye, mun san komai. Ki iya bakinki. Uwa ce ke, shi ma Ali Pantami uba ne. Yadda kika ce kika aibata shi, yana da wanda suka ji zafi, mu kenan, kuma sai mun tare masa wallahi.